To washe gari ita ce ranar sallah. Mutum zai tashi ya wanka irin na ibada, ma'ana kamar wankan janaba da niyan wankan sallar idi. Amma ba a yin sa kafin alfijir ya keto, sai bayan alfijir ya keto ake yi. Kuma kana iya yin sa sai kuma ka ɗora na sabulu. Kana iya fara na sabulu kuma ka ɗora, mun gane ko? Mai janaba kuma yana iya yin 2 in 1. Yayi niyan wankan janaba da na idi, shikenan yayi. Amma kar ya ce yayi niyan wankan idi da na janaba, ko ɗaya bai yi ba. Na janaban bai yi ba, na idin ma bai yi ba. Ko? Na yi niyan yin wankan juma'a da na janaba, baka samu ko ɗaya ba. Na yi niyan wankan idi da na janaba, baka samu ko ɗaya ba. Na yi niyan wankan janaba da na juma'a, sun samu duka. Na yi niyan wankan janaba da na idi. A zuciyarka haka za ka kulla. Janaban ita ce farilla, idin kuma sunna ko mustahabi. Mun gane wannan ko? In mutum ya yi wanka sai ya nemi kayansa masu kyau. Ina ma kana da fararen kaya sai ka saka. An fi son fararen kaya. Khairu siyabikum albaya, albisu min siyabikum albayad wa kaffinu fiha mautakum, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Zala ce fiyayyen tufafin mu fari ne. Farin tufafi, Allah annabi yana son farin kaya. Sannan saboda haka ku dinga sa farin kaya musamman ranar sallah. Idan ba farin kaya, ka nemi mai ɗan karen kyau wanda ya dace ka saka, ko sabo ko tsoho dai mai kyau. Ka nemi turare mai ɗan karen tsada ka sa. In kana da kuɗi ka sa na 50,000 ko na 20,000, gwargwadon aljihunka. Ko kai ma talaka ka sa na ₦100, ko na ₦100 nan har 'ya'yanka ma za ka goggogawa, kuma duk ku fito kuna ƙanshi. Haka ne ko? Allah mun gode maka. Kaga alhazai sun kashe miliyan 3 sun je aikin hajji, mu ma a nan kuma aka ce to ga ayyukan da za mu yi, mu ma mu zama. To wani ya fesa na 50,000 turare. To kai kuma dama ka nemi malam a zuba mun na 100. To wannan fa ba na 100 ce ko dai yaya. Samun na jaka guda ba shi kenan ba. Ya sa turare? Haka ɗan mara ya ce, da agogon sile 30, da agogon fan 30, da na kwabo 30 ko? To, kaman wayan nan ne, kaga wannan wayan ai ba tafi 2,000 ba a inda take haka, amma sai ta kira ta 500,000, sai ta kira ta miliyan, kuma ku yi magana har ma ka ce ba na jin ka ba, ya ƙara daga murya, kuma da ta 1,500 kake kiran shi. To saboda haka kowa ya sa turare daidai gwargwado, sai ka fito a tafi masallaci a kafa. Tafiya masallaci a kafa ya fi lada, kuma shine sunnan manzon Allah. Kowa ya tafi masallaci a kafa, ya dawo a kafa. Na farko akwai watsaki, na farko dai sunna ne. Na biyu akwai yawan taku, yawan ladanka. Na biyu akwai kuma rarrabawa talakawa sadaka. Na uku akwai kuma nuna ƙarfin musulunci. Amma kowa ya wuce a mota fiyu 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 fiyu, ba za a gane ƙarfafan musulunci da ƙarfin musulunci ba. Saboda haka ka je a ƙafa kuma ka je da wuri, tunda kaga ba a cin abinci wannan sallah. Ɗazu wata take tambaya na cewa to tunda ana kama baki, to ta iya tashi da asuba ta ɗanyi tofin kamar sahur. Na ce eh ƙwarai, a duk lokacin halal ne cin abinci, tun daga haɗuwar rana har zuwa fitowan. Mutum yana iya tashi ya sha shayinsa ya gyagije, musamman ma wanda ya san yana da layya zai daɗe bai yi buɗe baki ba. Mun gane wannan ko? Sai mutum ya yi kamar ya yi sahur ɗinsa. Je ka dai yadda ka faɗa. Kaga sai a tafi masallaci da wuri, kuma insha Allah ranar juma'a za mu ji ko ƙarfe nawa za a yi sallah. Da yake gobe za a zauna shagon ko an sa ne ba sa ba ko?
To kaga ranar Juma'a za mu ji ko ƙarfe nawa za a yi sallah. Idan mutum ya fita ɗin nan kuma zai fita yana kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, a nitse, ba a zuciya ba, kuma ba ka ɗaga murya can sama ba. Duk wanda zai wuce ka zai dinga jin kana yin wannan kabbara din, shi ma ya ci gaba da yi. Saboda haka tafiya ana surutu kuskure ne, tafiya ana ba da labarai duka kuskure ne. Mu zamanto mun zama kaman alhazai. Kaga alhazai sun gama tsayuwan Arfa kuma sun zo Muzdalifa, washe gari ita ce ranar sallah. Mun gane wannan ko? Kawai za ka ji wani yana kabbara ne, Allahu akbar, Allahu akbar, wani kuma yana labbaika Allahumma labbaika labbaik. Annabi ya ce kowanne kai yayi, duk wanda kai yayi. To mu ma a nan kaga su sun tafi Mina, mu kuma mun tafi Idi ko? Kamar yadda su ba su da juma'a ranar Arfa ɗin nan, ba daidai ba ne ma su yi sallar juma'a. Su za su haɗa zahar ne da la'asar 12:30 ko 12 da kwata haka. Za su haɗa zahar da la'asar sai su taho wajen tsayuwa. Mu kuma nan za mu je juma'a. Mun gane ko? Su kuma sun tafi wajen jifa, mu kuma mun tafi Idi. Kaga abin ya haɗa mu. Shaidan da ya ga haka na jin shi ne ya kirkiro bol kuma shi ma yake haɗa duniya. Lokacin da aka ce go a Ingila, na jin haka ya gani yake son ya batar da mutane. To kaga su suna tafiya suna kabbara, mu ma muna tafiya muna kabbara. Su za su yi jifa, mu kuma za mu yi sallah. Duk dutse sun jefa, bismillahi Allahu akbar, mu kuma nan an kabbara Allahu akbar Allah, sai mun yi guda bakwai irin nasu. An haɗa mu, mu ba mu da kokobo, amma ana son mu haɗu a wajen. Wadda haka kar mutum ya yi wasa da zuwa Idi. Ka yi ƙoƙari ka je, ka yi ƙoƙari kuma ka samu rakawoyin nan gaba ɗaya, don ka samu kabarbarin gaba ɗaya. To shikenan, idan mutum ya je kuma da ɗan canjinsa, yan biyar biyar kake da hali madalla, yan goma goma, ishirin ishirin, ɗari ɗari, dubu dubu, kowa liyon fikzu sa'atin min sa'ati, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ata. Yanzu kamar sadaka nan da muka yi, wani biyar ya bayar, Allah ne ya san girman biyar din a ran shi. Shi ya san irin yadda zai bashi lada. Wani ya ba da 1,000 kuma bai san ma ya bayar ba, wani ya ba da dubu kaza bai san ko da yin fikzu sa'atin min sa'ati. Allah ya ba mu ikon bayar. In ka sa liman yana zaune sai ka zauna, a yana wai liman mai wa'azi yana wa'azi sai kai shiru. In kuma ba ka je da wuri, to sai ka ci gaba da waɗannan azkarin. Ka san babu nafila, ita babu nafila kafin ka yi ta, babu nafila bayan an yi ta. Saboda haka yana masu sallan walha, to ranar sallah kuma babu walha, domin babu nafila kafin a yi Idi, babu kuma nafila. Duk da dai wasu malamai sun yi wasu maganganu dai, bari mu ba su haka. To an zo sallah, ka san ba ta da iƙama, ba ta da kiran sallah, kawai sahu za a ce sai a daidaita. In liman ya kabbara sai ka kabbara, ba sai ka jira ladan ya kabbara ba. Kana yi kuma kana kirgawa, saboda kar a kasa, kar kuma a wuce. Kabbara bakwai ne duk da ta farko, in ba ta farko shida. To kana yi kana lankwasa hannunka, to sai ka ji liman ya tsaya a biyar kuma kana kusa da shi, sai ka ce subhanallah. Idan ya ƙi gyarawa, in ya ƙi gyarawa, to shi kenan sai ka yi shiru, ba yi za ka yi ba. Sai dai idan an yi da sallah za a yi sujada qabla salami, saboda an rage kabbara biyu ko an rage kabbara guda. Haka ne idan ka ji ya tafi ta takwas, sai ka ce masa subhanallah. Jama'a mun gane ko? Sai ka ce masa subhanallah. In bai tsaya ba ya ƙara ta tara ma sai ku yi shiru. In aka yi da sallah za ku yi sujada ba da salami. Mun gane wannan ko? To idan kuma liman kwata-kwata bai kaba barin ba fa, shikenan sai ku ce masa subhanallah. Yana cewa Allahu akbar, kawai sai fara alhamdulillahi rabbil alamin.
Sai subhanallahi arrahmanir rahim, subhanallahi maliki yawmiddin, subhanallahi ku ya isa haka. Sai ku bar shi. In ya idar da sallah zai muku sujjada qabla salami, kun rage kabarbar. Idan sai da ya gama Fatiha ya tuna, ko sai da ya gama sura ma kafin ya kama gwiwa sai ya tuna, sai ya dawo ya ce Allahu akbar, kuma sai ku ce Allahu akbar. Sai ya maimaita kabbara, ya maimaita Fatiha, ya maimaita sura. In an yi da sallah sai a yi sujjada ba da salami. Kun fahimci wannan ko? To haka raka'a ta biyu ita ma haka dokanta yake. Ita kuma tana da kabbara shida duk da na miƙewa. In banda na miƙewa tana da guda biyar. In an rage ɗaya kamar na farko, in an rage biyu kamar na farko, in an ƙara duka dai kamar na farko. Jama'a mun fahimci wannan ko? To sai masbuki, wanda ya zo ya samu an riga an fara sallah, an gama kabarbarin, ana tsakiyar karatu. To ya zai yi? Idan limaminsa yana dogon ruku'u, to ya bari in ya gama karatu, in ya ruku'u, to maza maza sai ya yi kabarbarin guda shida. Zai da yi kabbaran farko sai ya jira. In an yi ruku'u sai ya maza maza ya yi. To idan irin limamin nan ne sharp sharp ko kafin ka ankara ya dago, to shi kenan, tunda yana ta karatu ba da ma kai kabbara. Wai za ku yi alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To shi kenan ya ɗauke maka kabarbarin, sai kawai ka bi shi ku yi sallah, ba kabla kanka, babu ba'di, liman ya ɗauke maka waɗannan kabarbarin. Mun gane wannan ko? To idan kuma an yi raka ɗaya, ta biyu ka samu, to ya za ka yi karama ta? Ka samu ta biyu cikakkiya da kabarbarinta da komai. To da ka zo kai kabbara, wannan kabbara da kai fa ba ta raka ta biyu ba ce, sunanta kabbaran harama, tana cikin guda bakwai ɗin raka nawa? Raka farko ko? To da aka zo kuma zaman tahiya, kai wannan gurin ba gurin zaman ka ba ne. A ƙa'ida wannan kabbara ce ta mene? In ka hada da waccan sun zama nawa kenan? Kuma kai ma da liman ya sallama da ka miƙe sai ka ce Allahu akbar, to yanzu ana bin ka kabbara huɗu kenan. Ko ba ku gane ba? Ka zo ka yi kabbaran harama, tana cikin kabbara na nawa? Tana raka'a na nawa? Ta ɗaya. Gurin zaman tahiya ai ba gurin zaman ka ba ne wannan. Kuma ko sallan farilla ma ya haka ne. Duk inda ka samu raka'a ɗaya ko raka'a uku, liman ya zaunar da kai, to kai ba gurin zaman ka ba ne, saboda ƙarfin liman ne yasa. To in ka miƙe bayan ya sallama ba za ka yi kabbara ba, shuru za ka miƙe, saboda kabbarar ka ita liman ya zaunar da kai. In raka'a nawa ka samu? Ɗaya ko raka'a nawa? Amma in biyu ka samu ba za ka tashi da kabbara. In biyu ka samu, duk kun yi duru-duru ba, magana ta fara zafi, a lissafi ya fara zafi, haka ake yi. In ka samu ɗaya ba za ka tashi da kabbara ba. In ka samu uku ba za ka tashi da kabbara ba, saboda ka riga ka yi kabbara ka. A ka'ida in kai ɗaya ne kake sallah, in kai raka ɗaya, in kai kabbara, wannan kabbara ta yi ta waye? In kai uku, wannan kabbara ta waye? To amma ƙarfin liman, to kabbarar ka tana nan. In ka tashi sai ka miƙe shuru kawai, sai ka ci gaba da karatu. Mun gane wannan ko? Akwai masu tashi da kabbara, kaga sun yi ƙari kenan, akwai ba da kansu kenan. To ba an tashi za a yi wa'azi a kan sallah sai ku dinga ganin kukunya ba? Wannan duk ba rikicin sallah ba ne? Da malami ya tashi ya ce jama'a magana ma kan sallah ce, to alhamdulillah, dama na da wani uzuri. Sallah tana da luki, tana da rikici. Wa inna hala kabira, babbar abaci. To kaga yadda ake yi kenan. To bayan an yi da sallah Sai kuma a zauna a saurari huɗuba. Surutun nan da muke kuskure ne, saboda kabbarbarin nan da muka ce alhazai suna can suna yi. To yanzu a huɗubar liman kuma zai fito kaman guri 50 ko 40. Huɗubar farko takan ci kaman kabbara 30. To ana son in ya faɗa ka faɗa, in ya faɗa ka faɗa. Allah ne kaɗai ya san ladan da zai baka. To ta biyu ma ana son in ya faɗa ka faɗa, amma ba a rera Allahu akbar kuma ku ce Allahu a, kowa zai faɗa ne Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma kana ta faɗa. In ya gama ya ci gaba da huɗuba sai ku shuru, to har a kammala. To Allah ne ya san iya ladan da zai baku, shi ma yana da lada mai yawa.